Masu kallon mu da sauraron mu, Assalamu alaikum. Sunana Zainab Abdullahi Saulawa ɗauke da labarun Safalma. Gwamnatin tarayya ta hannun hukumar kula da jami'o'i ta ƙasa, wato NUC, ta kammala aikin samar da wata manhaja ga jami'o'in ƙasar. Hukumar har illa yau ta sanar cewa ta ƙara yawan kwasa-kwasai daga guda 188 zuwa 238. Rahotanni sun bayyana cewa a bara ne dai hukumar ta NUC ta ƙaddamar da wani kwamitin ƙwararru da aka zaɓo daga jami'o'in ƙasar nan daban-daban domin ƙirƙiro da sabuwar manhajar da kuma ingantaccen tsarin ba da ilimi ga jami'o'in ƙasar. Sanarwar da hukumar ta fito da ita ta baya-bayan nan, aka kuma raba ta ga manema labaru a Abuja, ta bayyana cewa kwamitin ya gabatar da rahotonsa ga hukumar. Da yake buɗe wani taro musayar ra'ayi a ɗakin taro na Idris Abdulkadir a Abuja, babban sakataren hukumar ta NUC, Farfesa Abubakar Adamu Rashid, ya tuno cewar abin da ake kira ingantaccen tsarin bada ilimi ya faro ne tun shekarar 1989 ga darussan guda 13. Farfesa Rashid, wanda ya bayyana jin daɗi tare da nuna ƙwarin gwiwar ganin irin ƙwararru da aka zaƙulo domin yin gyara ga abin da ake son cimmawa, ya ba da tabbataccen goyon bayansa ga ƙwararru da kuma hukumar kula da jami'o'i domin a cimma nasarar da ake buƙata. Uwar gidan shugaban ƙasa Aisha Buhari ta shawarci gwamnatin jihar Kano da ta ɓullo da wani tsari da zai samar da kariya ga cin zarafi da ake yi wa ƙananan yara, idan aka yi la'akari da kisan da aka yi wa yarinyar nan 'yar shekara 5, Hanifa Abubakar, a jihar. Uwar gidan shugaban ƙasar, wadda ta bayar da wannan shawarar a wani taron manema labarai a gidan gwamnatin jihar Kano, ta yi nuni cewa ta zo Kano ne don gashin kanta domin yi wa iyayen marigayiya Hanifa Abubakar ta'aziyya da kuma yin ta'aziyyar rasuwar sanannen malamin addinin Musulunci Sheikh Ahmad Bamba ga iyalansa. Ta yi bayanin cewa gaskiya irin wannan yanayi da ƙananan yara ba su da wani cikakken tsaro a makarantu, to babu shakka al'umma na cikin wani hali mawuyaci. Ta kuma jaddada cewa mutane ba tare da ɓata wani lokaci ba na nan sun zura ido su ga an hukunta dukkan waɗanda ke da hannu wajen aikata kisan, domin suna son ganin ɗaya ko biyu sun fuskanci hukunci tare da zartar da shi nan take. Inda ta ƙara da cewa ta haka ne mutane za su gaskata cewar ana ɗaukar matakin gyara. Gwamnan jihar Kano tare da matarsa Hafsa ne dai suka karɓi bakuncin uwar gidan shugaban ƙasar, inda gwamnan ya jaddada cewa a shirye yake ko da yaushe ya sanya hannu akan hukuncin kisa ga makashin Hanifa. An gudanar da zaɓen fitar da gwanin da zai tsaya wa jam'iyyar APC takarar kujerar shugabancin majalisar ƙaramar hukumar Ɗandume, wanda aka ɗaga ranar gudanar da shi zuwa ranar Alhamis. Mataimakin shugaban jam'iyyar APC a shiyar Funtuwa, Alhaji Ibrahim Danjuma Malumfashi, ne ya duba yadda aka gudanar da zaɓen da aka gudanar a harabar sakatariyar ƙaramar hukumar. Mutane uku ne suka yi takarar a zaɓen fitar da gwanin, da suka hada da Halilu Tanko Gilima da Ahmad Ya'u Nuwa da kuma Adamu Ladan, inda Ahmad Ya'u Nowa ya samu nasara da ƙuri'u 280. Da yake jawabi jim kaɗan da kammala zaɓen, mataimakin shugaban jam'iyyar a shiyar Funtuwa, Alhaji Ibrahim Danjuma, ya bayyana cewar ba a gudanar da zaɓen ba a ranar Laraba saboda wasu matsaloli. Daga nan sai ya bayyana farin ciki akan yadda aka gudanar da zaɓen cikin lumana da nasara. Sannan ya yi kira ga waɗanda suka samu nasara da waɗanda ba su samu nasara ba da su rungumi juna domin cimma nasara a babban zaɓe mai zuwa. A jawabinsa, daraktan mulki da kuɗi na ƙaramar hukumar, Alhaji Ahmad Idris Mashi, ya ce an cimma babban nasarar gudanar da zaɓen. Kana ya yi kira ga masu ruwa da tsaki na jam'iyyar da su tabbatar sun haɗa kansu domin jam'iyya ta ci gaba. Kada a shafa'a, labaru na zo muku ne daga tashar Safalma TV Radio. Za ku iya tuntuɓar mu a shafinmu na Facebook. Rundunar 'yan sandan jihar Katsina ta daƙile wani hari da 'yan ta'adda suka kai a ƙauyukan Kuru da Ɗangani a ƙaramar hukumar Musawa da ke jihar. An kashe 'yan ta'adda guda biyar tare da samo bindiga ɗaya ƙirar AK-47 da alburusai da dama da ceto mutum guda da 'yan ta'adda suka sace, da wata mota guda ɗaya ƙirar Golf da shanu guda 80 da tumaki guda 60 da kuma jaki guda ɗaya. Da yake yi wa manema labaru bayani a harabar hedkwatar hukumar 'yan sandar jihar, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar SP Gambo Isa ya bayyana cewar yunkurin ya biyo bayan wata ankararwa da aka yi wa rundunar cewa 'yan ta'adda ɗauke da muggan makamai haɗi da bindiga ƙirar AK-47 sun kai hari ga ƙauyen Kuru da ke ƙaramar hukumar Musawa tare da koro dabbobi masu yawa. SP Gambo Isa ya haƙaƙe cewa kwamandan shiyyar Dutsen Ma ya jagoranci tawagar 'yan sanda zuwa hanyar da ake tsammanin ta nan ne za su fice kusa da ƙauyen Dangani a ƙaramar hukumar Musawa, inda kuma suka farmake su tare da yin musayar wuta, wanda hakan ya yi sanadiyyar kashe 'yan ta'adda guda biyar. Kwamandan shiyyar ya yi kicibis da wata tawagar 'yan ta'adda cikin motar ƙirar Golf 3 mai lambar Bakori 367 XA, waɗanda suka sato wani Alhaji Sule mazaunin ƙauyen Ɗanƙwari da ke ƙaramar hukumar Matazu. A cewar SP Gambo Isa, tawagar ta samu nasarar fatattakar 'yan ta'addan. 'Yan ta'adda sun kashe wasu mutane guda biyar a ƙauyen Rogoji da ke ƙaramar hukumar Bakura, jihar Zamfara da sanyin safiyar Alhamis. Domin tabbatar da hakan, mazauna ƙauyen sun bayyana cewa 'yan ta'addan sun kai wa ƙauyen hari ne domin hukunta mazauna ƙauyen saboda suna ba jami'an tsaro da 'yan banga bayanai a kansu. Majiyar ta ce ƙauyen Rogoji, wanda bai fi tsawon kilomita 2 ba zuwa garin Bakura, mazauna ƙauyen ne ke ba jami'an tsaro da 'yan banga goyon baya domin ƙara 'yan ta'adda a garuruwan Lambar Bakura da Dogon Ƙarfe. 'Yan ta'adda dai sun kai wa ƙauyen Rogoji harin ne da misalin ƙarfe 5 na asubar Alhamis, inda suka riƙa harbe-harbe, wanda hakan ya ankarar da 'yan banga. Shugaban Amurka Joe Biden ya yi kira ga Amurkawan da ke zaune a ƙasar Ukraine da su gaggauta barin ƙasar sakamakon barazanar harin da ƙasar Rasha ke neman kai wa ƙasar ta Ukraine. Ya yi wannan kiran ne sakamakon ankararwa da ma'aikatar harkokin wajen Amurka ta yi wa Amurkawan da ke zaune a Ukraine tare da yin kira ga waɗanda za su tsaya a ƙasar da su kasance suna taka tsantsan. Ya yi wannan kira ne sakamakon ankararwa da ma'aikatar harkokin wajen Amurka ta yi wa Amurkawan da ke zaune a Ukraine tare da yin kira ga waɗanda za su tsaya a ƙasar da su kasance suna taka tsantsan. Mai yiwuwa ne yaƙi ya ƙaure a kowane lokaci ba tare da yin wani gargaɗi ba, kuma zai iya shafar yunƙurin da ofishin jakadancin Amurka zai yi na samar da wani taimako. Masu kallon mu da sauraron mu, labarun kenan, da fatan za a ci gaba da kasancewa da mu.